Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon investment platform, ko in ce mining platform, mai suna The Mining, wanda yana ɗaya daga cikin wato long term platform da muke da su a wannan lokaci, ko in ce sabuwar shekarar nan, wanda insha Allahu zai daɗe sosai sabida long term ne. Akwai irinsu da muka taɓa yi wanda suna daɗewa sosai gaskiya. So waɗanda suke buƙatar long term platform, so ga irinsu nan insha Allahu. So da ka shiga link ɗin ka yi registration, zai kawo ka wannan fuska. So da ya kawo ka nan, za ku ga wajen enabling ne na wannan verification. So ni ma ban yi shi ba tukunna saboda yanzu na yi register ɗin. So da ka shigo za ka gan shi suna da tsari na wallet wallet. Akwai wallet guda huɗu, wanda wannan ta farkon da ka taɓa za ku gani shine daily mining profit will be generated to M wallet. Wannan M wallet ɗin ita ce in kai mining na rana kullum, mining ɗin da kai na profit ɗinka a nan za ka gani. Ita kuma wannan I wallet ɗin ita ce wacce za ka ga wato binary income ɗinka a ciki na referral. Sai kuma wannan F wallet, ita kuma funding ɗin da kai, wato in kai depositing za ka ga kuɗin a cikin nan. Sai kuma wannan ta ƙarshe B wallet, ita kuma ita ce ta reward and bonus, wato da bonus da reward da ka samu duka a nan za ka gan su. So sai in ka yo ƙasa kuma za ku ga ga link ɗinka, wato referral link, su ma guda biyu ne, akwai left akwai right. So suna da binary, tsari ne na binary, wanda hannun hagunka da hannun damanka duk waɗanda suke rijista, idan referral link ɗinka ka tura left, so mutum zai rijista a left, in ka tura right zai rijista a right, wanda a haka za ka yi ta tara mutane, kowane ɓangare za ka rinƙa samun income. Sai kuma a nan ƙasa za ku ga akwai rank and reward member, wanda su ma a nan suke, za ka ga a nan. Sannan ga purchase mining, in kana so ka sai mining, so in ka taɓa wajen purchase mining ɗin nan, so za ka ga ya buɗe maka. Ga shi nan ya buɗe mana nan wajen miners ne, wanda in mutum zai yi purchasing na mining, so a nan zai shigo ya zaɓi mining ɗin da yake so ya siya. So nan ya kamata mu shiga wajen menus ɗin nan, sai mu ɗan dudduba su a jere a jere, wanda in muka taɓa shi za ku ga na farko shine dashboard, shine wanda muka fito yanzu, wanda da ka yi rijista za ku gan shi haka. Nan gurin shine dashboard naka, wanda a ƙasa za ga wajen mining nan yana tafiya. So bari mu ƙara shiga wajen menu ɗin, sai kuma nan wajen miners shine inda muka shiga yanzu, shi ma za ka iya shigarsa ta nan, wanda a nan mutum zai shiga ya yi adding ɗin mining. In ya yi depositing, sai ka zo ka shiga ka sai mining ɗin da kake so ka siya. So bari mu taɓa wajen plus ɗin nan mu gani. So nan ne inda za ka zo ka yi adding mining ɗin da kake so. So za ku ga buy miner ɗin nan. So wannan na farkon shine basic, wanda ake yin sa da $25 zuwa $4,000. So shine wannan basic. So daga kan $25 ake fara sawa. Sannan minimum withdraw kuma $10 ne. So in kana da $25 shine za ka iya shiga sai ka siyi wannan na farkon, shine basic. Sai kuma standard, shi kuma $5,000 ne zuwa sama, zuwa $10,000. Sai kuma pro $10,000 zuwa wannan. So duk dai gashi nan. So amma na san wannan dai na farkon shine wanda hankali zai ɗauka, musamman a area irin area mu. So gashi nan dai, wannan shine daga $25 shine in mutum ya shiga zai dinga yin mining ya samu profit ɗinsa kullum. Again, bari mu ƙara taɓa nan wajen dashboard ɗin nan, a wajen menu ɗin nan. So sai kuma nan wajen category. So shi ma duk ga abubuwan da suke a ciki, in mutum ya shigo so zai gaggani, ba komai ne sai mun yi bayani ba. Nan kuma wajen add fund ɗin nan shine inda in mutum yana so zai depositing, da ka zo add fund sai ka taɓa shi, gashi nan deposit fund. So ana yin depositing ne, za ka iya depositing da BTC, za ka iya yi da Ethereum, za ka iya yi da USDT TRC20, za ka iya yi da USDT ERC20, sannan za ka iya sa Litecoin, za ka iya sa Tron. So duk dai gashi nan, kowanne na amount ɗin da kake so, amma daga $25 ne zuwa sama shine za ka iya sawa. So again, in muka ƙara dawowa gurin, so sai wajen gashi nan marketing tools ɗin nan, shi kuma nan za ka ga referral, banners and links da social media, email da dai sauran abubuwa. Sannan ga left ɗinka da right ɗinka na link ɗinka, duk dai ga su nan, abubuwa ne masu muhimmanci su ma a nan, wanda duk a nan mutum zai iya zuwa ya kwafa ya je ya yi amfani da su. To bari mu ƙara komawa wajen menu ɗin nan.
So sai kuma wajen profile, shi ma mutum zai iya shiga profile ɗinsa ta nan gurin. So da ka shigo wajen profile, shine za ka ga inda za ka ga sunanka da komai da komai ɗinka, duk gashi nan a wajen profile. So sai kuma wajen report, shine inda mutum zai ga wato report ɗinsa na wallet. So kun gani, da yake ba mu sa komai ba, gashi nan 00. So a nan mutum zai ga report ɗinsa na referral income, binary income, team miner activation, duk dai ga su nan suna da yawa. So wannan dai shine a taƙaice. So bari mu ƙara komawa wajen dashboard. So a nan wajen dashboard shi ma akwai inda mutum zai iya shiga, wato nan gurin wallet da kuma notification da kuma wajen profile again. So nan wajen wallet ɗin shine zaka ga wallet ɗinka, zaka ga kowace balance ɗinka a ciki. Sai kuma nan wajen notification zaka ga abubuwan notification da aka turo ma. Sai kuma nan zaka shiga wajen wallet, wajen profile ɗinka da wajen setting, sai kuma wajen log out. So bari mu shiga wajen settings. So a ta profile ɗinka da kuma wajen security question, setting da payment da kuma wajen resetting password. So a taƙaice kenan abubuwan da suke a cikin wannan investment platform mai suna The Day Mining, wanda sabo ne kuma long term ne. So duk waɗanda suke da sha'awa, suke da ra'ayi kuma suke jiran long term platform, so ga ɗaya daga cikinsu, insha Allahu za a samu abin da ake so. So wannan kenan. So a nan za mu tsaya sabida kar bidiyon ya tsayi sosai. A bidiyo na gaba kuma za mu yi ƙoƙari mu yi bidiyo yadda ake depositing da kuma yadda ake withdraw a cikin wannan Day Mining ɗin. Mun gode.